'Yan Legas kashi na 10. Ransa ya ɓaci, ya kai hannu zai fallawa Hassana mari. Da sauri ta riƙe hannunsa ta ce, "Ka ga yaya, wallahi kana mari na sai na rama. Idan ka gaya min ciwo sai na gaya maka mutuwa. Haka kawai ka dame ni? Na baka amsa, ka nemi ka takura min, yanzu sai ka kai hannunka a jikina ka ce duka na za ka yi, ni kuwa sai na zuba maka ido na ƙyale ka ka dake ni ka daki banza? To wallahi ba zan ɗauki wannan ba. Haka kawai? Ni wallahi ba jikin duka ba ne da ni. Saboda haka kar ka ƙara yunƙurin cewa za ka kai wannan katakon hannun naka a jikina, saboda wallahi matsawar ka dake ni sai ka kwana a barikin sojoji. Dan yanzu na wuce sa'ar ka takonka. A da dai ka dake ni ka daki banza, amma yanzu idan ka dake ni jiki magayi. Idan kunne ya ji, gangar jiki ya tsira." Ta buge masa hannu kafin ta kai hannunta ta ƙara ɗauko tsinken balangu ta antaya a baki. Kallon Inna ya yi, ya ce, "Wai yanzu haka Hassana ta lalace, ni za ta yarfa a gaban ƙawayenta, ina faɗa tana mayarwa, har tana zancen za ta dake ni? To wallahi ba barikin sojoji ba, ko a ina zan kwana, na rantse da Allah sai na ci ubanki a gidan nan." Ta ce, "Mu dai ci uban juna ni da kai. Wai kai yaya me ke damun ka ne? To wallahi yadda kake rayuwarka ta 'yanci, ni ma haka zan yi. Kai a tsere kake tafiya kana shukawa, takura maka aka yi, ko a tunaninka ban san abin da kake aikatawa ba? Au, wanzam baka so a jikinka, shine ni baka son na je na yi. Kar a yi min abin da ake wa kake tafiya kana yi wa 'ya'yan mutane. To bari in gaya ma, wallahi aikin gama ya riga da ya gama, kuma yanzu aka fara. Idan ka ga na daina, Allah ne ya ƙaddara. Saboda haka duk wannan cece-kuce da kumfar baki da masifar taka ba zai sa ni fasa abin da na yi niyya ba. Saboda haka ka je kawai ka yi sabgar gabanka, idan kuma tonon asiri kake buƙata sai a yi. Ni ba damuwata ba ne, saboda ni yanzu na riga na bushe fitilata, na riga na goge, idanuna sun buɗe, na shigo cikin mata masu capacity. Saboda haka kar ka ƙara yunƙurin cewa za ka yi min wasu maganganu na banza ko ka ce za ka dake ni, don wallahi ba za ta saɓu ba. Bindiga a ruwa, ka yi sabgar gabanka na yi tawa." Tun da ta fara soma gaggaya masa maganganu, ya ji tana neman yi masa tonon asili a gaban innar tasu, bayan ya sanar da ita wani kasuwanci ne ya je a Legas dole ya fita. Ita kuwa tana nan zaune. Innar ta ce, "Ke ga Hassana, bai kamata ki yi wa yayanki haka ba a gaban bainar ƙawayenki." Ta ce, "Haba inna, ke baki ga yadda ya nemi ya tozarta ni a gabansu ba? Ai sai a ɗauka 'yar iska nake ko yawon gantali yawon tazubar nake tafiya ina yi. Ji fa yadda ya zo ya wani tutse ni. Haka kawai, ni ko sai in ƙyale sa har da neman duka na, to wallahi ba zan ɗauka ba. Saboda haka ki ma ja masa kunne, kar ya kuskura ya ce zai ƙara gigin kai hannunsa a jikina, ko ba yau ba, ko don wata rana, don wallahi zan ajiye zumuntar da ke tsakanina da shi a gefe, na ajiye matsayinsa na yayana uwa ɗaya uba ɗaya a gefe, wallahi na sa a cillame shi a sel a rufe sa, sai jikinsa ya gaya masa. Da dai ya dake ni ya daki banza, amma yanzu na yi firi, wallahi ya dakan sai jikinsa ya gaya masa." Inna ta ce, "To shi kenan, Allah ya shirye ku gaba ɗayanku." Ta ce, "Amin." Ƙawayenta kuwa dariya suka kece da ita, suka ci gaba da fira. Inna kuwa ƙawarta ce ta shigo, Hafsu, ta ce mata ta zo su zagaya baya, matar maƙocinsu ta haihu, ta samu yara biyu, su je su yi mata barka a ɗora ruwan wanka. Ta ce, "To shikenan." Ta zari mayafinta ta fita. Ƙawar Hassana ce ta kalle ta, mai suna Salma, ta ce, "Hassana, wai ya batun tafiyar mu Legas?" Ta ce, "Wallahi tana nan daram, ina ga fa anya ba daren yau za mu bi ba, mu kwana a hanya. Ke ga gobe iwar haka muna cikin gari, muna can muna tsula tsiya." Ta ce, "Allah ke kawo shawara, saboda haka tashi kawai ki tattara kayanki mu tafi." Ai kuwa tana gama faɗar haka ta shige ɗaki, ta haɗa inata inata ta fito. Aikawa ce aka kirawo mata inna, tana shigowa ta buɗe jakarta ta ɗauko rafar kuɗi masu yawa ta bata. Ta ce, "Ke ga wai tafiya ce ta kama mu wurin kasuwanci." Ta ce, "Har ina haka kuma yanzun nan?" Ta ce, "Eh mana inna, ai harkar kasuwanci ce, saboda duk abin da zaka samu halalinka ai gwara ka je da ka tsaya sata. Da a ce maka ɓarawo, ai gwara a kira ka da ɗan garuwa." Ta ce, "Haka ne, to idan kika tafi sai yaushe?" Ta ce, "To nan da sati ɗaya ko biyu, idan business ɗin ya karɓu kuma Allah ina ga sai na yi wata zan dawo." Ta ce, "To shikenan, ni dai ki dinga kira na a waya muna Gaisawa ina jin lafiyarki. Ta ce, yo ke inna, ai wayarki wayar banza ce, yanzu ma ina wayar take, sai da na kira na ji switch off. Ta ce, ke ga fa wallahi ba caji ne, aka mayar da wuta, ban san inda na ajiye cazar ba, amma ke ga ai yayanki zai sauya mu na gida. Saboda haka insha Allah matsalar caji ta ƙare. Ta ce, to ai shi kenan, sai mun yi magana. Ƙawayen nata suka yi wa innar tata sallama suka fita, ta yi musu addu'a da fatan alkhairi. Ba su zame ko ina ba sai bakin layi. Suna zuwa kuwa gayen da zai ɗauke su mai suna Murtala yana nan yana jiran su. Ba su zame ko ina ba sai babbar tasha suka hau motar Legas saboda ƙarfe 9:30 za ta tashi na dare. Suna isa motar ta riga ta ida cika. Ai kuwa suka ɗauki hanya. Sai hirarrakinsu kawai suke yi a mota. Haka dai suka ci hanya, ba su ƙarasa ba sai washe gari da safe saboda motar na bakaka gudun masifa a hanya. Suna sauka Murtala ya tarar musu taxi, ba su zame ko ina ba sai wani danƙareren hotel. Ba dai wani babba ba ne sosai. Ɗaki ɗaya suka kama, da har zai kama musu ɗaki biyu. Ta ce a'a, ɗaki ɗaya zai kama musu saboda su komai a tare suke yi, ba sa ware junansu. Ya ce, to shi kenan, Alhajin fa ma yana cikin hotel ɗin nan. Ta ce, to shi kenan, ɗakinsa za mu je ne ko ƙaƙa? Ya ce a'a, a nan zai same ku. Ina ga yana can baya yana cin abinci, bari na sanar da shi kun ƙaraso. Ta ce yauwa. Yana fita ya zagaya gurin da aka tanada don cin abinci, ya sanar da Alhajin zafafan matan fa da ya yo masa haya ga su sun ƙaraso. Ya ce, to shi kenan, ga shi nan zuwa. Tsabar zumuɗi ko abincin bai ƙarasa cusawa a cikinsa ba, kana ya tashi. Murtala ya masa jagora har zuwa ɗakin na su Hassana. Yana shiga a falo ya tarar da su barbaje har sun shiga wanka sun wace kayayyakinsu a nan. Zama ya yi ya ce, ina suke? Ya ce, baka ji motsin ruwa ba, wanka fa suke yi. Saboda haka yau Alhaji za ka sha daɗinka, mata uku za ka lalumewa ka lamtse su, ka zura gugarka a rijiya ka yi nutso, idan ka ɗebo ruwan wannan ka ɗebo na waccan ka zuba na wannan. Ya ce, wai Allah na Murtala, gaskiya dai idan har kwalliya ta biya kuɗin sabulu to kana da babbar kyauta. Ka ɗauko mun mata daga Sokoto har Legas, gaskiya abin a jinjina maka ne. Su ma ɗin da gani ba ƙananan mata ba ne, sun san abin da suke yi. Yanzu dai ka fita ka jira mu. Ya ce, ai ni gaba ma zan ƙara, ina so in shiga kasuwa ne, akwai kayan da na turo kuɗi a ajiye mun, to zan je na ga yadda abubuwan ke tafiya. Idan ka kammala kawai ka kira ni. Ya ce, to shikenan, baka da matsala. Murtala ya fita, Alhaji ko ya tashi har da zirawa ɗakin key, ya dawo ya kwanta kan sofa tare da cire rigarsa da wandonsa, daga shi sai gajere ya baje. Abarsa kuwa sai harbin iska ta kawai take yi saboda fitinannen maganin da ya sha ya tsuma kansa tunda aka ce masa an samu hayar matan da zai laluma. Ai kuwa yana nan sai ga su sun fito gaba ɗayansu su uku, tsirarataninsu haihuwar uwarsu, ba wasu ta kaya a jikinsu suka fito. Ai kuwa bai san lokacin da ya tashi zaune ba. Su kuwa kallo suka ƙare mai tare da soma karkaɗa kayan ruwan nasu, ya wani lashe baki, kana suka ƙarasa gurinsa. Ai kuwa Hassana ta kama abarsa ta antaya a baki ta fara lashe masa ita. Ita kuwa ƙawarsu guda Salma ta kama ɗinsa ta zura a baki, ɗayar kuwa ta kama 'ya'yan gwalayensa ita ma tana yi mai wani irin abu mai tsayawa a kai. Ai kuwa tuni suka ruɗar da shi suka haukatar da shi, ya soma ihu yana gantsarewa yana wai Allah za su kashe shi akan daɗi. Su kuwa suka dage sai sarrafa shi kawai suke yi. Ita kuwa Hassana ta limtama mai breast ɗinta ɗaya a baki, ai kuwa ya cafke kamar yaron da ya jima yana kuka yana jiran nonon uwarsa, ai kuwa ya shiga mata wani irin tsotsa mai fitar da hankali. Sai murza su kawai yake yi. Dama dai Hassana irin matan nan ne masu son ana sha musu dukiyar fulaninsu. Ihu ta soma yi masa tana sakar masa nishi a cikin kunnensa. Su kuwa su Salma suna daga ƙasa suna sassarrafa shi, suna fitar da shi daga hayyacinsa suna goge masa harda. Kafin ya janyo Hassana ya rabka ta kan abar tasa, ai kuwa ta saki wani ihu da lumfashi. Shi ma haka sai da ya yi tafiyar wucin gadi kafin ya dawo taitayinsa, ya soma ɗaga ƙugunsa yana lafta mata abar tasa.
Su kuwa suka dawo guda ta zo ta haɗa bakinta da nashi. Arna kawai ake kashewa. Ɓangaren Abbi kuwa da Ilham, tunda suka shigo garin Legas ya ajiye ta a hotel ɗin da suka sauka, ya ce zai fita yana da wani meeting, idan ya dawo zai zo ya ɗauke ta su fita yawo. Take zaune a hotel ɗin, da ta ji ta gaji kawai sai ta fito. Fitowar da za ta yi kuwa kan hanya za ta fita can waje, ai kuwa ta soma jiyo ihun Alhaji da ke buga sha'ani da su Salma a ciki. Tsayinta ta yi a gurin tana sauraren nishi-nishen 'yan matan. Dafe mararta ta yi saboda jin yadda ta ɗuri ruwa ta wani ƙulle mata, take kan nonuwanta suka mimmiƙe suna ƙaiƙayi. Da sauri ta juya ta koma cikin ɗakin su, ta kwanta kan gado tare da kama abunta ta ci gaba da mulmula su tana lumshe idanunta saboda hankalinta ba ƙaramin tashi ya yi ba jin iface-ifacen su. Wayarta ta janyo ta ga yanzu ai Abbi har ya yi awa 3 da fita. Antaya masa kira ta yi amma bai ɗaga ba. Ta ƙara kiransa sai da ta kusa tsinkewa kana ya ɗauka yana fitar da wani lumfashi. Ta ce, "Hello Abbi, lafiya kuwa? Me ke damun ka ne? Na ji muryarka wani iri." Ya ce, "Zan kira ki, zan kira ki baby na, ina zuwa." Ya datse kiran. Shi kuwa lokacin bayan ya fita ko awa 2 bai yi a ofis ba ya kammala meeting ɗin da zai yi na kamfaninsa da ke nan garin Legas. Yana fitowa ya haɗu da wata mai suna Joy. Ta masifar tafiya da shi saboda yana son mace mai manyan ɗuwawu da nonuwa. Ai kuwa nan fa harƙalla ta faɗa, ya ɗauke ta ba su zame ko ina ba sai hotel ɗin da ke bayan kamfaninsa. Nan fa ta soma rikita sa, ta kama abarsa ta lashe ta tatas ta gama rikirkita sa. Shi ma haka bai wani sarrafa ta sosai ba saboda bayan ta tuɓe sai ya ga nonuwan jagwal gaba ɗaya duk girmansu a cikin riga ne, brazier ce ta ƙara banƙaro da su, ga shi ba su wani cicciko ba, sun kwanta ba a mimmiƙe suke ba. Ba wani armashin abin ya ji ba na shafarta sai da aka zo kan buga sha'ani. Ai kuwa ba ƙaramin daɗinta ya ji ba, saita mata kawai yake yi ana kashe arna. Sai ga shi fa abu ya yi nisa sai ga kiran bebin tasa ta lafto masa kira. Shi ne fa ya ɗaga ya ce mata yana zuwa saboda wani juyi da Joy ta yi kan abar tasa, ji ya yi kamar ya shiɗe don daɗi. Shi yasa ya yi saurin datse kiran saboda kar Ilham ta fahimci halin da yake ciki. Ita kuwa haka ɗai zuciyarta ta kasa samun natsuwa, shin Abbi lafiya yake? A wata zuciyar tana sanar da ita Abbi fa ƙalau yake saboda yadda ta ji yanayin voice ɗinsa ya sauya, kamar lokacin da take masa sucking tana sarrafa sa, haka voice ɗinsa ke fita. To still ma hakan ce ta faru. Wata zuciyar ta ce haba, yana wurin meeting fa, ko dai yaya ne idan ya dawo duk abin da ya yi ai za ta fahimta a idanunsa kuma za ta gani a yanayin jikinsa.